Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 25. Min suke gidan babu kowa, suna gidan rasuwa su duka. Dan haka muka zama mu daga ni sai Ummi da ta ce boss ya bata umarnin ta zauna da ni har na warke tun ajiya. Ban tambaye ta dalili ba, kamar da ita ma bata kawo komai a ranta ba game da hakan. Sai dan tana ganin ya fahimci bani da wadda nake da kusanci da shi sama da ita a station din namu. Suna tsaka da ci gaba da magana shi da su Aliyu, kira ya riske sa daga ofis din BG. Duk da kiran ya bashi mamaki daga shi har su Jabir, hakan bai hana shi fita domin cika umarnin ba. Ofis ɗin da Jawad ya shiga ya tsaru, komai ya ji babu algus. Jawad ya sauke idanunsa ga mai ikon faɗa a janar hukumar tasu. San babu alamun fara balle sassauci a tattare da shi. Jiya ya miƙa gaisuwa cikin girmamawa kafin ya sami izinin zama daga gare shi. Sa an ce kana kira na, Jawad ya faɗa cike da girmamawa. A cikin makoshi ya bashi amsa da cewar uhum. Da aka yi ja bakinsa ya tsit. Shi ma Jawad ɗin ya sake kame kansa ba tare da ya sake tankawa ba. Kusan mintuna 4 suna a haka kafin ya ɗauko kai tare da juya ma Jawad fuskar laptop ɗin da ke gabansa. Hoto ne mai motsi, wato bidiyo. Bilkis ta bayyana tana harbi da bindiga har guda biyu a rikicin jiya. Gaba ɗaya bidiyon bai wuce na minti 1 da wasu sakanni ba, saboda iya ita ɗin kawai aka nuna. Karewarsa ce ta saka Jawad kallonsa cikin rashin fahimta. Cikin zafin rai da fusata ya zazzaro ma Jawad ɗin idanunsa jajaye. Wannan yarinya tana da izinin yin harbi ne kamar haka dama? Jawad da ya tsuke fuska shi ma girgiza kansa kawai. Ya aka yi ta yi kuma? Sai da je furzar da huci kaɗan kafin ya ce, sa ba mu da wani zaɓi ne bayan hakan, domin mu sayi wuta ce. Idan kuma ba ta da makamin kare kanta a hannun rayuwarta tana cikin hatsari, musamman da ya kasance da taimakonta muka riski masu laifin. Hakan yana nufin shine matakin ƙarshe da kuke da mafita kawai? Shiru Jawad ya bai motsa ba, sai maƙogaransa ne ke ta kai kawo a cikin wuyansa, ya yi kicin kicin da fuska. Da kai nake magana, kaftin. Sa na san mun yi kuskure, amma a duba uzurin mu ma. Musamman na isa wajen gwarataccen lokaci, sannan a duba irin rawar da yarinya ta taka. Duk da kasancewar ta karamar ma'aikaciya wadda ta shigo jiya cikin wannan hukumar tamu, ta nuna ƙwazon da ya kamata a jinjina ma ƙoƙarinta ba ƙalubalantar ta ba. Domin kuwa ita ba ta da laifi, ni ne mai laifi da na bata bindiga. Kana nufin dai yanzu ka kare ta, sannan dukan hukuncin da zai biyo baya zaka ɗauka kuma. Shiru kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya ɗago idanunsa har sun kaɗa dan ɓacin rai. A kusa shi ce, ai mata hukuncin da za a yi mata babu damuwa. Shiru biji yayi kawai yana kallon Jawad ɗin. Ya san yaron dama akwai taurin kai. Dan tun shigo sa hukumar 'yan sanda ma da tsaurin ido ya shigo. Kasancewa wani ne mahaifinsa ya sa aka hana kowa nuna masa yatsa. Himmarsa da zafin nama ne yasa aka maido shi cikin hukumar DSS. Shi kuma har cikin ransa yaron bai masa ba. Sanin dalili ko wannan sirrinsa ne. Ka je za mu neme ka, Jibi ya faɗa a daƙile. Uffan Jawad bai ce ba, ya miƙe kawai tare da yi masa salut ya fice abin sai na haɗiyar zuciya. Duk wanda zai iya ganin sa a wannan lokacin dole ne zai fahimci ransa a matuƙar ɓace yake. Maimakon ya wuce ofis ɗinsa sai ya nufi ofis ɗin LC, wato Sir Ahmad Barewa. Can ne kawai zai kai da motsa ya samu mafitar da yake buƙata. Bayan ya nokin ƙofar aka bashi izinin shiga, ya riga da ya san ya gansa ta CCTV. Tun da ya turo ƙofar ya shigo Sir Ahmad ya fahimci akwai damuwa. Ya kafe shi da idanu kuwa, yayin da shi kuma Jawad ɗin ya iya dasa da idanu. Sai dai miƙa gaisuwa, Sir Ahmad ya masa nuni da kujera alamar ya zauna. Ko da ce ya zauna sai bai ce uffan ba, sai a ce zuciya kawai yake faman yi. Sir Ahmad ya murmushi irin nasu na manyan masu kaifin tunani, kafin ya miƙe daga mazauninsa ya nufi firjin ofis ɗin. Gurar ruwa ya ɗauko ya miƙa masa ba tare da ya yi magana ba. Babu musu ya amsa ya ɓalle murfin yana mai kai guran bakinsa. Sai da ya shanye farabi sannan ya ajiye yana sauke numfashi a jejjere. Wani murmushi Sir Ahmad ya kuma yi, sannan ya zauna a kujerar da ke kusa da Jawad ɗin suna kallon juna. Kaftin lafiya kuwa, waye zunguro mazaje ne? Idanu je ya ɗago ya kalli Sir Ahmad, shi kuma jin yana shakan numfashi da zafi. Je, Sir Ahmad ya kirayi sunansa yana ɗora hannunsa bisa kafaɗarsa. A karo na biyu Jawad ya sake kallon Sir Ahmad Barewa, ya cije leɓensa da ƙarfi yana faɗin, daga ofis ɗin BG na kisa. Na sani a cewa Sir Ahmad yana murmushi. Cikin sauri da tsaguran mamaki Jawad ya kalli Sir Ahmad, kallo irin na tuhuma. Yadda ya Sir Ahmad ya kuma kai hannu ya bubbuga kafaɗar Jawad ɗin a hankali. Kar ka yi fushi yaro na, kar kuma ka shiga ruɗani. Ba na son ka manta kanka a cikin mutane masu kaifin basira. Za a yi amfani da yarinyar ne kawai a yi wasa da hankalinka. Kaga kenan an samu lawanka da ba mu maƙiyanka damar yin waso su akan mutuncinka. Kar ka ga laifin biji shi ma sa shi akai, don ba na tantama umarni ya samu daga sama. Sai dai wane ne akan menene shine ban sani ba. Zutu wani abu da ke tsaya makoshin Jawad ya faɗa cikin cikinsa, ya sauke na nauyin ajiyar zuciya saboda dai Sir Ahmad ya dawo da shi hayyacinsa da wuri. Sir Ahmad ya miƙe na murmushinsa na kamalallin mutane, ainihin kujerar zaman sa ya koma ya zauna. Abin bai baka mamaki ba a ce inda take harbin kawai aka kawo masa, sannan kuma ita kadai bayan ba ta kashin da gabza a wajen ku kusan 10 ne. Sa ai abin da ya matuƙar ɓata min rai kenan. Ta ya za a ce ita ce kawai za a ɗauka? Saboda ita kaɗai ta zo da salon da ya ajiye ruɗani a zukatan masu fargaba akan jajircewarka. Salo kuma sa. Yes Jawad, an daɗe ba sami mai ƙarancin shekaru irin ta da wannan ƙwazon ba. Abin ƙara mamaki kuma ga ta mace, yarinyar da alama za ta ajiye tarihi a wannan hukumar, dan alamomin hakan sun fara ne daga jiya. Sato amma su ne ke ganin hakan a matsayin ƙalubale gare su, me yasa kuma? Ni ma ban sani ba je. Shiru Jawad yayi na wasu sakanni kafin ya ce, saboda me suka zaɓi hukunta ta bayan karamawa ta cancanta da shi. Sir Ahmad ya gajeriyar dariya idanunsa akan je ya ce, saboda ƙwazonta abin dubawa ne ga mai hankali.
sannan abin tunani ga irin waɗanda ba sa buƙatar ta. Wannan shine aiki na farko da yarinyar ta yi, kuma ba saka ta akai ba, sai dai kwazonta ya girma matsayinta da gogewar ta a aikin. Haka ne saka mata alamar tambaya, musamman da ya kasance tare da kai aka fara ganin baiwar tata. Karan farko da Jawad ya kirkire da dariya har da dukan tebur ɗin gabansa. Sir Ahmad da ke kallonsa shi ma murmushinsa ya faɗaɗa. Ya juyo sosai yana fuskantar sa. Har yanzu kuma fuskar tasa da sauran dariyarsa irin wata kafin yi ta akan kai ruwa rana. Sa ka san menene kuwa? Sai ka faɗa, Jawad. Suna bani dariya Allah, dan ni ko sunanta ban ma sani ba fa. Dan ni ko sunanta ban sani ba fa. Dariya shi masa Ahmad ya shiga kilkilawa kafin ya ce, "Cakwakiya kenan." To tabbas ko daga masu wannan kullun abin ba haka ba ne ba, Jawad. Kallon kwai cikin ƙaya suke wa lamarin. Ni ma na fahimci hakan a yanzu sa. Yayi kyau, me ya faru jiya? Tun daga farkon zuwansu inda abin ya faru har ƙarshe, Jawad ya ba Musa Ahmad labarin komai bai ɓoye masa ba. Kai kawai sa Ahmad yake jinjinawa har Jawad ya kai ƙarshen jawabinsa. Ya soke numfashi kaɗan yana faɗin, "Za mu shiga mitin anjima, kuma na san akan wannan maganar ne. Shawara ɗaya da zan baka yanzu shine kai ƙoƙarin gano wanda ya ɗauki wannan bidiyon. Sannan kai gaggawa samu bidiyon da ya fi wannan na wajensa tsawo. Ka kuma yi saurin rubuta bayanai akan komai ka tura wa ofis ɗin LG. Ka kuma yi saurin rubuta bayanai akan komai ka tura wa ofis ɗin LG da bidiyo ɗin da ka samu ɗin. Kamar Jawad zai ce wani abu sai kuma ya yi shiru yana miƙewa da faɗin, "Okay sa, zan yi ƙoƙari insha Allah." Gaba ɗaya kan Jawad ya kulle da wannan lamari, ya rasa ma ta yaya zai fassara al'amarin. Maganganunsa da Sa'amar kawai ke masa yawo a cikin zuciya, tare da zuwansa ofis ɗin BG. Ya rasa ina zai kama ma shi kam. Yana buƙatar ganin su Jabir tare da shi yanzu nan, sai dai tabbas ba zai yi a station ɗin nan ba, don yanzu dukkanin motsinsa abin bibiya ne. Ƙaramar waya sai ya ɗauka ya tura ma Hafiz saƙo, kafin ya tura waya aljihunsa bayan ya kashe ta gaba ɗaya ma. Wasu takardu ya ɗiba ya fito a hanzarce, hana kowa ya bi sa yayi, ya shiga mota shi da Gimba kawai suka fice daga station ɗin. Da nan da yake ta faman yi a laptop, hakan ya saka Gimba kallonsa ta cikin madubi. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "AY Street." Cikin girmamawa Gimba ya amsa, tare da juya kan mota suka nufi hanyar gidan Jawad ɗin da ke unguwar AY Street. Sun yi wajen mintuna 30 da zuwa kafin su Aliyu suka iso. A falo suka iske shi har yanzu yana ta faman da na a laptop. Aka yi amsa sallama su ko ɗagowa bai yi ba. Sai da suka zauna da kusan mintuna 2 sannan ya ɗago ya kalle su. Kallo ɗaya Marau sai ɗauke kansa, hakan yi bala'in so saranta. Dan akwai kwallin da ta shafa, an kuma tabbatar mata da idan suka haɗa ido da shi zai haukace mata. Ya bar kallon kowace mace da gashin arziki sai ita. Amma ɗan rainin wayan tun a station take son sa haɗa ido da shi, hakan ya gagara. "Boss, lafiya dai ko?" Aliyu ne ya kafe shi da idanu ya faɗa. Laptop ɗin ya ajiye yana faɗin, "Da dai sauƙi Aliyu, an yanka ne ta tashi." Kamar ya suka faɗa cikin haɗa baki su uku. Rose ce kawai da bata fahimci Hausa ba bata ce komai ba. Cikin takaici Jawad ya ce, "'Yan uwana, wasan jiya ya koma yaƙi. Kukan tsuntsu mai zanen kanar ya zame mana abin magana." Sun fahimci zaurancensa saboda wannan yana ɗaya daga cikin salansa, musamman akan aikin da suka samu gamayya da waɗanda ba sa cikin su. Sai dai ba su fahimci dalilin zaurancen nasa ba a yanzu, saboda duk su ne a wajen babu bakon ido. Jiya ban san me yasa ka zaɓi in buɗe zancen ba, bayan kuma duk mu ne babu wani bare a cikin mu. Jawad ya ce, "Ni ma ban san me yasa harshe na ya zaɓi hakan ba, Jabir. Sai dai saƙon kamar tun daga zuciya ne. Idan na fahimta kamar zuciyarka na ɗarsa maka akwai ɗan baya ga dangi kenan a cikin tafiyar." Hafiz ya yi magana cikin taraddadi. Cikin sauƙin nauyin numfashi Jawad ya ce, "Ban da tabbas, sai dai zuciya tana raya min akwai idan mikiya a bayan mu." Duk kasa cewa komai suka yi, sai idanu da suka zuba wa Jawad tamkar wani bakon su. Rose da zuciya take tafasa akan rashin kallon da Jawad bai yi ba, ta kasa daurewa. Ta dube su baki ɗaya a wani yanayi. "Boss, wai me ke faruwa ne?" Ta yi magana cikin harshen Turanci da tsare Jawad da idanu. Tana fatan ta dace yanzu. A mamakin ta yanzu marikin kallon ta yi, sai laptop ɗinsa da ya mika mata kawai. Ya koma ya zauna tare da ɗaukar tab ɗinsa, ya shiga tafa sako da hanzari. Aliyu ne ya ɗago ya kalle sa ya masa wani salo da ido tare da cije baki. Murmushi Aliyu ya kawai ya kawar da kansa kafin ya miƙe bar falon. Haka ma Jabir da Hafiz duk ya tura min su ma. Hafiz shi ma tashi ya fita, Jabir kuma ya koma kusa da Rose dan kawai ya ɗauke hankalinta da aikin da jiya ba ta ita ma. Bayan fitar sa Aliyu da kusan mintuna 9, ya miƙe bar falon ya nufi bedroom ɗinsa. Sai da ya kulle ƙofa kafin ya ciro ƙaramar waya sai ya kiran Hafiz. "Hafiz, yaya, an dace kuwa?" "Ba dace ba boss, amma ga shawara mana. Mu bincika kowane manhajar yanar gizo ko za mu dace da wani ya ɗauka. Ka san yanzu ba a raba mutane da 'yan ɗauke-ɗauke a waya. Maganar gano wanda ya kai masu biji kuma ba abu ne mai sauƙi ba a ce yanzu da gaggawa, sai dai mu canza shawara a wannan gabar." "Na fahimce ka Hafiz, yanzu kai duk yanda ya dace. Amma ina ji a raina kuma wani ne ya kai wannan bayanan yana da kusanci da mu Hafiz. Amma ba na son zargin kowa." "Boss, zargi dole ne, kuma wane ne ya daɗe a jikinmu. A sannan za mu ci masa da ƙarfin ƙudurar Ubangiji, don shi ne ke haska mana hanya a dukkan lamuranmu. Insha Allah Hafiz, yanzu dai sai na ji ka." Yana yankewa ya kiran Aliyu shi ma, sai dai daga ɓangaren Aliyun an dace, dan ya turo masa dukkan bayanai akan Bilkisu da abin da ya shafi shigowar ta hukumar tasu, da horon da ta samu da ƙwazon da ta nuna tun a wajen horaswa, alakarta da Kasim. Sai dai babu wani bayani kafin zuwan ta gidan su Kasim din. Haka ne ya dan tsaya ma Jawad a zuciya har yake jin dole ne ya sake binciken, dan karfa nan gaba ta zame masa kwai cikin kaya kuma, kamar yadda 'yan bayan fage suke hasashe. Daga ɓangaren Hafiz ma an dace daga baya, don kuwa cikin amincin Allah ya samo bidiyon faruwar komai tun daga lokacin da Bilkisu ta kai wa motar masu laifin caffa kafin zuwan su, har zuwa sanda abubuwa suka lafa.
Ya ci karo da bidiyon ne a wani channel na YouTube bayan ya shiga manhajar Google ya yi searching. Sai dai abin da ya bashi mamaki, yana kammala sauke bidiyon akan manhajar ta YouTube, wanda ya dora din ya soke shi daga account din. Hakan sai bala'in ɗarsa mamaki a zuciyar Hafiz. Har ya kasa haƙuri ya kira Jawad ya shaida masa. Murmushi jiya yana shafa kansa. Ba abin mamaki ba ne Jabir, musamman idan muka yi la'akari da babu wata kafar yaɗa labarai da dama ta saki bidiyon mai tsawon haka. Sai dai wasu bangarori da dukkan su iya inda muke musaya wuta ne kawai. Hafiz ya ce, hankali na san bai kai ba sai yanzu kan. Kuma me yake ɓoye Allah zai bayyana shi ai. Mu dai domin Allah muke makasan mu aiki. Duk mai yunkurin daƙile mu kuma Allah zai mana maganin sa. Insha Allah kuwa Hafiz, cewa je cikin takeici. Kafin dare duk sun haɗa bayanan da ya kamata akan maganar sun tura, iya waɗanda Sa'amur ya umarce su zuwa ofis ɗin LG. Sauran kuma sun adana a wajensu domin ya zama musu hujjar kare kai. Hatta da bidiyon su ma gutsira suka yi suka tura, sauran kuma suka adana a wajensu. Shahuda. Tunda suka fara zuwa gidan rasuwan nan su ɗaya ta ga Jawad, har ga Allah ita kuma domin sa take zuwa. A tunaninta idan suka haɗu zai matuƙar rikicewa da ganinta, musamman ma yadda ta sake canzawa ta yi kyau mai ƙayatarwa. Sosai ta gama shirya shiga shikara ma dukkan abubuwan da ya mata kafin ta yadda da buƙatarsa ta komawa gidansa. Sai dai abin mamaki da al'ajabi, dukkan tunaninta bai zama gaskiya ba. Don ko a da suka haɗu kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa, komai kuma akan idanun mama ya faru. Dan suna a falon mama Atika ne wa shigar rasu ya shigo da baƙi su sa Ahmad suka zo gaisuwa. Sai dai idanunsa sun gane masa Shahuda, amma sai ya ɗauke idanu cikin nuna halinsa na ko in kula da abu. Abin ya so sa mata rai sosai, amma sai ta danne da yaƙinin ƙila yayi haka ne saboda ganin suna cikin jama'a. Ko da suka koma gida sai ba su yi magana da mun ba, saboda kowa ya dawo a gaje wajen bacci ya fi buƙata. Washe gari ko kwalliya ta yi ta musamman dan Jawad, dan ma babu sa'a. Dan har dare da suka baro gidan bata saka shi a idanuwanta ba. Washe gari kuma suna isuwa gate ɗin gidan ne motar Jawad take fita da alama ya nufi office ne. Waɗannan akasi da aka yi ta samu ne ya jefa ta a cikin damuwar da yau ta kasa daurewa. Mom, kin ga abin da Bibi ke yi min kuwa? Bayan ya kamata ya nuna zalamarsa da kewarsa na shekarun da muka kwashe ba ma tare. Mom ta faɗa tana shafa kan Shahuda da ke saman cinyarta. Don kuwa suna cikin bedroom ɗin Mama Atika ne ita da Shahudan kawai. Dan ta fahimci ɗiyar ta tana tare da damuwa yau. Yau tunda suka zo gidan ta shigo ɗakin Mama Atika bata sake fita ba, shi yasa ta biyo ta. Ta iske ta cikin damuwa. Hakan ne saka ta zama da ɗora kan Shahuda akan cinyarta tana shafawa. Ita kuma take ba ta labarin ruɗan da ta shiga akan tarbar da ta samu daga wanda bata yi tsammani ba daga Bibi ɗin ta Jawad. Mom ta haɗiye abin da ya tsaya mata a makoshi, tana sake ya mutsu su Shahuda. Kar taurin kan yaron nan ya ɗaga hankalinki fiye da haka Shahuda. Ki bar sani da kaina zan sauke masa wutar da ke ci a kansa. Bara dai a gama hidimar rasuwan nan kin ji? Kai Shahuda ta ɗaga mata cike da shagwaba, har kwalla na sako mata akan kuma ta ce, "Amma mama, wani mataki zaki ɗauka to?" Mama ta share mata hawaye tana murmushi. "Kar ki damu Shahuda, zaki gani. Ki dai so nake ki cigaba da kwantar min da hankalinki. Nan kusa kaɗan zaki dawo ɗakin mijinki." Kai Shahuda ta ɗaga mata tana murmushi ta rungume mom. Murmushi mom da ta cigaba da lallashin ta cikin so da ƙauna. Kwanaki 4 ce ba ma zuwa ofis, ina gida ina jinya hannuna, yayin da kullum Ummi ke tare da ni. ‘Yan gidanmu ko ba sa yi ni suna gidan rasuwa, bacci kawai ke kawo su gidan. A kwana na 5 ne shirin komawa aiki idan na ji sauƙi sosai, a kuma daren ranar ne ya Kasim ya dawo. Na yi farin cikin dawowar tasa, dan ni kaina na san idan na ce ba na son ya Kasim na yaudara kaina. A 'yan kwanakin nan da baya nan sosai na yi kewarsa. Tun a daren yake jera min tambayoyi akan hannuna, bai samu amsa ko ɗaya daga gare ni ba sai murmushi kawai. Ko da muka tashi da safe ma bai fasa sanin musabbabin ciwon ba. Da na ga ya damu sai kawai na ce masa tsautsayi ne ya gitta min a wajen aiki. Ba dan ya yadda bai ƙyale ni kawai. Kasancewa yau zan kuma wajen aiki ne ma sai na bi su muka tafi tare, kamar yadda muka saba kafin ya tafiyar. Ya Kasim na gama daidaita motarsa, wani jami'in mu na isowa wajen. Ya isa min da saƙon kira daga ofis ɗin BJ. Maganar da jami'in ya zo da ita ne ya saka mu kallon juna ni da ya Kasim ɗin. Idanuna na janye daga cikin na ya Kasim ɗin da ya tsare ni da kallon tuhuma. Da kiran naɗi yawon da ya tara min a baki, dan girman ofis ɗin mai kiran nawa na kalla na kuma tuna menene dalilin kira. Ya Kasim da har yanzu idanunsa na kaina alamar tambaya na kuma kallo. Ya gyara tsayuwa yana mai jeho min tambaya. "Bilkisu, me kike ɓoye min ne?" Da sauri na girgiza masa kaina. "Wallahi ya Kasim bana ɓoye maka komai. Ni ma ban san menene dalilin kiran ba, amma bara na je na jiyo." Ban jira amsa su bana ba wajen cikin tafiyar sassarfa, zuciyata sai bugu take da sauri da sauri. Dan ina ji a raina wannan kiran ba na lafiya ba ne ba, musamman idan na dubi da ƙaramin matsayina a hukumar. Ko da na iso sai da na jira aka bani izinin shiga sannan, wannan shine karan farko da zan shiga ofis din a rayuwata. Ba shi kaɗai ba ne a cikin ofis din, ji ne wani abu ya tsarga min daga saman kaina har zuwa yatsun kafata. Na aro jarumtar dole na yafa ma kaina tunda ban san menene dalilin kiran ba. Na mika musu gaisuwa cikin girmamawa kafin na zo na inda aka nuna min. Tambayar farko da aka jefa min ta saka na dago idanuna na kalle su ba don na shirya ma hakan ba. Ba firgici ne ya saka na kallon nasu ba. Nutsuwa ce ta zo min saɓani yadda na shigo a rikice. Don kuwa ana tunanin in har rikicin da ya faru kwanaki 5 da suka wuce ne, ban ga wani abin kuskure da na aikata a ciki ba. Zama na gyara na fara amsa musu tambayar su da iya gaskiya ta da na sani. Inda Bilkisu ke amsa musu kowace tambaya kanta tsaye babu ko ɗigon firgici ko rawar harshe ya saka su kafe ta da idanu. Su kansu iya zalla gaskiya ta suke gani a saman fuskarta da farashinta. Sun mata tambayoyi sosai domin sake tabbatar da gaskiyar tata, suka sake maimaito dukkan tambayoyin da suka yi mata a farko. Abin da ta faɗa da farko shine ta sake maimaitawa.
Saboda haka shine gaskiyarta. Kusan awa 1 da wasu mintuna suka sallamo ni na fito. A raina sai juya wannan al'amari nake yi. Jawad zaune ke a ofis yana ta duba wasu tilin takardun da ke a gabansa, ya ji nokin ƙofa. Siririn tsaki ya ja dan baya buƙatar kowa a irin wannan lokacin. Izinin shigowa ya ba da ba tare da ya dago ba balle kallon kowa ne ne. Kamshin turaren da kawai ba shi amsa wace ce, har ta zauna bayan gaishe shi da ta bai dago din ba, haka ya amsa mata. Me yake buƙata? Ya faɗa yana cigaba da aikinsa ba tare da ya dago din ba. Duk da ta jawo shi sai ta danne. Abin da ta gani kuma ta jiyo game da kiran Bilkisu da aka yi ofis ɗin BJ, ta zayyane masa. Karan farko da ya dago kyawun idanunsa ya sauke akan Rose, sai dai bai ce komai ba. Duk da tsawon kwanaki kenan tana buri da buƙatar irin wannan kallon daga gare sa, saboda ƙwallon da take sakawa na jawo hankalinsa kanta. Sai ta kasa jurewa don wani irin kwarjinsa ne kuma cika mata idanu da gangan jikinta. Ta azama janye idanun nata, kirjinta na wata irin harbawa. Har lokacin idan Jawad na kanta, ya ci gaba da ƙare mata kallon nazari har kusan mintuna 2 kafin ya janye maida ga aikinsa. Boyen numfashi Rose ta sauke daga can ƙasar da kuma wani daɗi na sake mamaye ta. Don kori ta san ta gama da taurin kanji kamar yadda bokanta ya sanar mata. In har suka haɗa ido da wannan ƙwallon a idanta, to lallai ta gama da mallakarsa har abada. Ba kuma zai sake kallon wata mace ba bayan ita ɗin. Sakanni kusan 20 bai tanka ba, bai kuma sake kallon ta ba. Da kai ce ya sake mamaye zuciyar Rose. Ta buɗe baki da nufin yin magana ya miƙe tsaye, bindigarsa da wayoyinsa da ke saman tebur. Bindigarsa da wayoyinsa da ke saman tebur ya ɗauka, ya tura cikin aljihun blue jeans ɗinsa, tare da ɗaukar tab ɗinsa a hannu. Muje, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Binsa ta da kallon mamaki har ya buɗe ƙofar ofis ɗin ya fice. Dole ita ma ta tashi da hanzari ta bisa, a ranta tana ayyana cewa yau 'yan wulaƙancin ne a kansa. Fitowar daga ofis ɗin ya daidai da fitowar Bilkisu daga sashen ofis ɗin BJ. Kaɗan ya rage su yi karo, kasancewa hanyar da ta haɗa shataletalen ofis ɗin ɗaya ce kafin su ƙarasa su hau lifta da za ta kai su ƙasa. Da sauri ta ja baya ƙirjinta na motsawa. Cikin dakewa harshen da ban yi zaton ina da shi ba na ce, "Kai haƙuri dan Allah, ban san ka taho ba ne." Kyawawan fararen idanunsa ya zuba min kansa tsaye, kusan sakan 5 tamkar zai cinye ni da su ɗanye. Sannan ya janye ba tare da ya ce da ni komai ba. Ya raba ni zai wuce, hakan ya sa na matsa baya na bashi hanya. Tafiya ya fara tare da faɗin biyo ni. Ko kaɗan ban fahimci da ni yake ba, musamman da na waiga na ga Rose ta fito daga ofis ɗinsa a bayana. Wani kallo na ga ta watsa min mai kama da takaici ta bayansa. Numfashi na sauke mai nauyi da shafa ƙirji na daidai saitin zuciyata da ke harbawa da sauri da sauri. Duk da na fahimci kallon da Rose ta min sai hakan bai dame ni ba, dan ba ta ita nake ba. Ni ma fita ne daga wajen, na fito ainihin haraba wajen domin na sashen mu. Ɗi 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 Gimba ya danna mana hon kamar yadda je ba shi umarni. Duk da na ji hon ɗin hakan bai sa na fahimci da ni ake ba, saboda idan aka yi dubi da sauran jami'ai da ke ta kai kawo a harabar wajen, kowa da hidimarsa. Ke wace irin daƙiƙiya ce da ba kya fahimta ne? A haka ke tunanin zama jami'ar tsaron al'umma? Da sauri na juyo, ido na ya sauka a Karos da ke huci da jifana da kallon takaici mai nuni da tsana. Duk da na ji zafin kalaman da ta yi amfani da su a gare ni sai na danne saboda tana sama da ni. A ladabce na ce, ki yi haƙuri ma ban san da ni ke ba. Tsaki Rose ta buga tare da juyawa ta banna a wajen. Wani jami'i da ke tsaye kusa da mu ya kalle ni tausayawa. Ganin ban fahimci manufar Rose ba, yi min fassara akan na bayan ta maybe kira na ake yi. Godiya ne masa kafin na bayan ta cikin nutsuwa ta. San ban iya sauri ko rikita kaina a tafiya ba, ko da kuwa a tsorace nake. A yanzu ma duk da zuciyata na cike da tunani da bakin cikin abin da ta yi min. Ban rikita kaina ba a yayin bin bayan ta. Can na gode jikin wata farar mota mai kyau da ɗaukar hankali. Na ci gaba da takawa a natsa gare ta. Ina isa jikin mota ita kuma tana buɗe gaba ta shige. Hakan sai ya saka ni a duhu don ban san wajen wa kuma zan je ba. Dan rasa yadda za ta gani ina faɗin gani ma. Kafin ta bani amsa ƙofar murfin baya na ga ta buɗe. Ita da direba na ga duk sun kalli bayan su. Hakan ne ya saka ni kallon murfin ta waje nima. Muryar direban ta katse min tunani. Ki shiga, ya faɗa yana nuna min bayan. Duk da na shiga rudani ga harbawar da kirjina yake yi, hakan bai hana ni bin umarninsa ba. Ko da wasa ban kalli waye a bayan ba, na shiga kamar yadda aka umarce ni. Sai da na zauna ne wani mayan kamshi ya samu cikakkiyar damar saɗaɗawa a cikin ƙofofin hanci na. Da sauri ne ƙoƙarin kallon gefe na. Gabana ya faɗi danganin wanda ban yi zato ba. Fuskar sa babu alamar wasa kamar yadda na gansa a yanzu da muka yi karo. Sai kin gama kallon zaki rufe ƙofar ne? Kai na girgiza da sauri ina tattaro busasshen yawun bakina da kyar na haɗiye tare da jawo murfin ƙofar na rufe. Na ma rasa yadda zan fassara wannan al'amarin sam. Gashi yanayin da na tsinci kaina yana hana min damar yin nazarin da ya dace akan hakan. Bangaren Rose da Gimba kuwa mamaki ne fal a rayukansu. Gimba shida ne akan bai taɓa ganin Rose ta shiga bayan mota ba kusa da boss. Bai ma taɓa bata wannan dama ba ko da a fuska ne. Idan har kaga wani ya zauna a kusa da shi, to lalle sai dai ɗaya cikin sa Aliyu ne. Amma yau abin mamaki sai gashi da kansa ya sa hannu ya buɗe ma yarinya ƙaramar murfin mota, ya kuma ba ta lasisin zama a gefensa. Anya kuwa? Ya ayyana akan labbansa na mai sata kallon sa ta miro. Ita kanta Rose a kuma take da mamaki, ita duk zatanta wani abu zai saka yarinyar. Bata kawo aranta wannan abin zuwan jiya hukumar sa har tana da lasisin shiga cikin su ba. Balle har mata shiga motar da boss yake ciki. A kusa da shi ma, shi da kansa ma ya bata lasisin zama. Abin da ita bai taɓa bata fuska a kai ba. Ko zaman gaban mota da take ma sai ya ga dama yake barinta ta yi, ko da ta so hakan kuwa. Idan ko bata manta ba wannan ita ce shekara ta 7 cif tare da shi a aiki. To me hakan yake nufi? Ta tambaya a zuciyarta. Shi kansa Jawad mamakin kan nasa yake, amma da yake shi kogi ne babu mai gane gabansa balle ya san bayansa, sai bai nuna ko da a fuska ba.
Asali ma tunda suka fice daga station ɗin kansa na a duke ne na danna tab. Da alama wani abin yake yi. Sai dai kamshin turaren Bilkisu duk ya addaba hancinsa. Kowa da abin da yake kisamawa a ransa har suka iso inda yake buƙata. Kin bai samu waje ya fakin, babu wanda ya yunkurin buɗe mota a cikinsa balle a yi tunanin fita. Duk suna jiran umarni daga gare sa. Shi ko ya buris tamkar bai ji motar ta tsaya ba. Sai faman da nan sai ke ci gaba da yi a tafi ɗin. Alhamdulillah, ta haɗin tsakar gida. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 26. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.